Mala'iku suna canjin aiki bayan sallar asubahi da bayan sallar la'asar. To a ce Allah ta'ala yau an je masa da rahoton inda kake zaune a wannan lokaci shine ƙarƙashin inuwar littafin Allah, to ina ga kafa bi dhalika fadlan wa sharafa, ka samu matsayi da daraja a dai wurin Allah, ko da ko ka rasa wani abu na duniya. Da haka yan uwa, ina mana farin ciki da wannan a karan farko. Abu na biyu, ina farin ciki ga wannan yaro da iyayensa. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani ya aiki da shi, za a sanya ma iyayensa kambi, hulan sarauta a filin alkiyama. Haskensa a filin alkiyama, ya ce kamar haskensa a gidan rana a nan duniya, kamar hasken rana a nan gidan duniya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fama zannukum biman fu'ila bi. To shi ɗan da yayi karatun, wai me kuke tunanin Allah zai saka mishi idan iyayen shi aka yi musu wannan tagomashi? To shi ɗan me za a yi masa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Abinda Bature ke cewa is beyond comment, ba za ka iya sanin me za a yi ba sai an haɗu. To don haka yan uwa masu albarka, wannan dama ce da Allah ta'ala ya damu akan alkhairi. Inda Allah ya so ya zaɓi wani abu ya fi Alƙur'ani, da shi za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma tun da Allah ya ba sa Ƙur'ani, to wallahi mu sani babu abin da ya fi sa ne. Allah bai so wani abu ya fi sa ba. Kuma da kanshi ya faɗa, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sai zaɓi na Allah. Daga cikin zaɓin Alƙur'ani ɗin nan, a baka haddansa a ƙirjinka, a baka iya karanta shi, a azurta ka imani da shi, a azurta ka aiki da shi, tamkar Ƙur'anin ke tafiya a ban ƙasa. Wannan ita ce siffan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗi wannan saboda kowa da daman da Allah ya bashi wurin aiki da Alƙur'ani. Ilimi arziki ne, Allah ta'ala ke raba shi yadda ya so. Yanzu malamin da ya ja mu wannan bawan Allah baki, kai ka san mahiri ne a Ƙur'ani, Allah ya bashi, Allah kuma ya sa Ƙur'ani ya cece ka duniya da lahira. To kaga wani ba zai kai shi ba, wani zai iya fin shi, wani zai iya zama sa'ansa. To amma abin farin cikin shine kowa yana da damar ya shiga inuwan Alƙur'ani. Wasu suna shiga inuwan Alƙur'ani da karatunsa ne, kamar irin su Salim Maula Abi Huzaifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya farka cikin dare bai gana na Aisha ba, sai ganta ta shigo daga masallaci. Sai ce ina kika je? Ta ce daga masallaci na ibada, amma abin da ya tsere ni shine na ji wani ne yana karatun Qur'ani, ban san wane ne ba, amma karatunsa ya sa na laɓe ina sauraron karatunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya firgigif ya tashi ya nemi kaya ya sa a jikinsa cikin sauri, saboda ya ji maganan Qur'ani. Ya je ya laɓe, ya ce yana leƙawa sai ga Salim Maula Abi Huzaifa ne ke amo a cikin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli na Aisha ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlak. Yace ina gode ma Allah da ba a wata al'umma aka sa irinka ba, al'umma ta ce ke da wannan mai Qur'ani. To kun ga Salim tilawa Allah ya bashi. Uthman bin Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya azurta shi da yawan karatu kuma da hidimta ma Qur'ani. Wannan ita ce kofan da kowa zai iya shiga. Ko baka iya karatunsa ba, to za ka iya shiga wannan falalan da darajar ta hanyar hidimta masa, da hidimta ma ma'abotansa, da ƙaunansu, da zama tare da su, da duk inda ka ji an ce nan abun Ƙur'ani ne, to ka tsaya a yi da kai, don wallahi ba inda za ka inda ya fi shi. Duk inda ka ga mai Ƙur'ani, to ka ɗauka ministan Allah ne a ban ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita mai Ƙur'ani a nan gidan duniya, don ya ce shi ne limami. Ku sa wanda ya fi kowa iya Ƙur'ani ya zama limamin ku. To ko wanda ya ja ku fadan Allah ya fi ja ka fadan shugaban ƙasa. Idan an yi mutuwa mai yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya faru a Uhud, in zai rufe gawawwaki yakan ce ayyuhum aktharu hifdhan likitabillah, wa yafi yawan Qur'ani? A ce ga mai 60 mai dakali, ya ce ku sa shi a gaba. Sai wani a ce ga mai 50, ya ce a bayan shi, har sai an zo baya baya. Wannan a gawawwaki ma ya bambanta gawan mai Qur'ani da wanda ba shi ba. Ran alkiyama duk wata ibada, azumi, zakka, duk suna tsayawa. Amma muna sane da hadisi ya inganta cewa a cikin aljanna ma sai an karanta Alkur'ani. Za ka ce da kai ikra wartaqi ko ikra warqa, karanta ka hau. Matsayinka na ƙarshe, ayarka ta ƙarshe da ka karanta. Kaga wannan dole kowa ya sha'awa a ce yana ciki. To.
To a wannan gaba akwai kiran da nake da shi gare mu, mu da Allah ya ba mu Ƙur'ani, Allah ka ba mu ikon mutunta littafin kuma mutunta kanmu. Sannan na biyu, al'ummanmu akwai buƙatuwan su ba Ƙur'ani kulawa fiye da kulawar da muke bashi kamar ta gado da al'ada. Galibi haka muke gani, muke kamar kawai gado ne, al'ada ce ma an saba. A'a, shi karatun Ƙur'ani da wurin da ake Ƙur'ani abu ne da ya kamata ka sa ajandan taimakon shi ko da yaushe a rayuwarka, ko da yaushe. Yanzu misali, wannan bawan Allah Malam Al'amin, Allah ya saka mai da alkhairi, irin namijin ƙoƙarin da yake yi da fitar da ƙoƙarin a ga an assasa irin wannan wuri. Na sani yanzu inda suke karatu an tashe su, za a gyara wurin, sun dawo nan ciki suke karatu. Amma yanzu muke magana da shi, akwai gyararraki da yawa a wurin, akwai gyararraki wanda ya kamata mu taru mu kan mu ɗauka nashi ne, mu ɗauka wannan abin na Allah ne. Ban san ma Ƙur'ani shine abin da kowa, duk musulmi bai da saɓani akan shi, duk musulmi na ƙwarai bai saɓani akan Ƙur'ani. So ina amfani da wannan dama bayan nasiha gare mu ga sauran 'yan uwa, ina ga dama ce tun da haɗuwa aka yi, mai tunanin mu ma wace irin gudunmuwa za mu bashi, a gudunmuwar da zai duba ya ga me za a yi a wannan wuri. Ni dai da nake magana, a madadin mahaifiyata da ta rasu, zan ba da ₦20,000 insha Allah. So kuma ina ga ya kamata za ce mahaifiyata ita nema saboda ta wahala da ni, amma bata ga girma, bata ga abin da ta so ta gani din ba. So ina ganin kuma ya kamata ire-ire na mai zuciyan irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce, "Mahaifiyata ta rasu, zan iya yi mata sadaka?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Eh, za ka iya mata sadaka." Shine abin da ya saura. Hadisin Imamu Muslim ya ce duk ɗan adam in ya rasu komai nashi ya yanki, in banda abubuwa uku. Ciki akwai ɗa nagari. Alaman ɗa ya zama nagari shine ya ƙoƙarin nema ma iyayensa abin da zai dawamar da alkhairinsu. Da haka yan uwa musulmi, a ƙarshe ina kira a gare mu, ba nan kaɗai ba, mu sani duk numfashin da muka fitar to rayuwarmu ce ta ragu. Wallahi kulli yaumin yuqarribuna ila nihaya, kullun ranar duniya matsawa ƙarshe muke. Ko da dukiyarmu na haɓaka, muna ƙara ganin buɗi da ɗaukaka ta duniya, wallahi mun kusan tuntuɓe da ƙasan ƙabari. A wannan rana fa abin da muka yi shi za mu tarda. Kuma Allah ba zai dubi girman kwalinmu ta duniya ba, ba zai girmi girman matsayinmu ba, me muka je ma Allah da shi na aikin ƙwarai. So da haka ina kira gare ni da sauran 'yan uwana, mu yi ƙoƙari Allah ta'ala ya sa mu zamto mutanen kirki, ko mu zamto waɗanda suke amfanar da al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutum a cikin mutane shine mutumin da ya fi amfanar da mutane. Zan takaita a nan saboda yanayin lokaci, kuma ina roƙon uzuri da Allah ya mun haƙuri, muna da karatu da za mu yi da mun takaita a nan, muna so mu ɗan yi gaban Allah saboda nisa da muke da shi daga nan ɗin, gashi ana sallar magariba da wuri. Yan uwa, Allah ta'ala yanda ya haɗa mu ana sake haɗa mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.